يسامر مجلسنا السائحون فيهتز غصن الندى في القلوب، نجدد إيماننا في الفؤاد ونفهم بالوحي معنى الرشاد، نحلق في ركبهم للعلا فتغدو الملائكة.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu a wani littafin mai suna Adda'u wa Dawa ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi na Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah. Ibn al-Qayyim daga cikin littafin Al'aqiba na Abdulhaq al-Ishbili, Abu Muhammad Abdulhaq al-Ishbili, ya ɗauko mana wasu labarurruka na wasu abubuwa da suka faru waɗanda suke nuna mummunar cikawa ga wasu waɗanda suka gina rayuwarsu akan saɓon Allah, suka ƙi sauraron wa'azi ko faɗakarwa ko tunatarwa da jan hankali, wanda ƙarshe mutuwarsa ta riske su akan haka kuma suka yi mummunar cikawa. Haka mana kissoshi guda huɗu wanda zai kawo cikon ta biyar. قال ويروى أن رجلا علق شخصا فاشتد كلفه به وتمكن حبه من قلبه حتى وقع لما به. ويروى كما الرويت cewa wani mutum ya shaƙu da san wani, fashtadda kalafuhu bihi, tsananin san shi da shi ya tsananta. Ka koma kan, ina jin ya wuce ta ko, amma yana nan ciki sai dai ya gabatar ya abin nan. Ka gano gurin? Ka an gogo? Yawa. Akwai kwan gaba kwan baya a dakunuska. Wa tamakkana hubbuhu min qalbihi, san wannan mutum ya kafu a zuciyarsa, yakan kama a zuciyarsa, hatta waqa'a lima bihi, har wato tsananin sansa ya zama masa kamar cuta, ya ma zama masa cuta, zama masa rashin lafiya. Shine ma'anar waqa'a lima bihi. Lima bihi uslubi ne na larabci, yana nufin ishadda maraduhu min ajli, tsananin cuta ta tsananta gare shi saboda wannan rashin lafiya, saboda wannan tsananin soyayya. A shi kisar wannan mutum wani malamin nahau ne, ana ce da shi Ahmad ibn Kulayb ash-Sha'ir an-Nahwi. Yana cikin malaman nahau a inda yake, kuma sananne ne, yana da 'yan waƙe-waƙensa. To amma dai kuma karkataccen mutum ne, iliminsa na harshen larabci bai amfane shi ba. To akwai wani matashin saurayi ana kiran shi Aslam, Aslam ibn Ahmad. Gidansu gida ne da suka riƙe mukamai, musamman wizara, wazirci a ƙasar Andalus. Su riƙe wazirci, su riƙe matsayi haka a cikin gwamnati. To shi wannan yaro matashi ya taso yana neman ilimi, yana bin malamai daban-daban wajen karatu. To wata rana sai ya ziyarci wannan malamin, malamin harshen larabci, malamin lugal arabiya, malamin nahawu. Da ya gan shi kawai sai san shi ya riga ya shiga zuciyarsa, ya yi tsanani. Yaron da ya kula da haka sai ya gudu ya ɓoye, ya ma daina fitowa ma kasu ma haɗu, ya je ya fefa shi cikin tasko ko cikin bala'i. Haka sai yaron ya ɓoye. Shi kuma daga lokacin sai ya shiga wani hali, har ma ya zama yana ya kamu da rashin lafiya. To shine wannan ita ce kissar da malamai da yawa su rubuta ta, game da za mu bayani.
Fashtadda kalafu bihi wa tamakkana hubbu min qalbihi hatta waqa'a lima bihi wa lazima al-firasha bisababi. Saboda dalilin wannan yaron rashin lafiya ta kama shi, ya je ya kwanta rashin lafiya. Wa tamanna zalika ash-shakhsu alaihi, shi kuma wannan yaro ya ƙara jan jiki, ya ƙi yadda ma su haɗu. Washtadda nifaruhu anhu, bijire masa tsananta, kuma haka ya dace. Falam tazal alwasa'itu yamshuna bihi bainahuma. To wasu suka tausaya masa. An ce a yadda abin nan ya kawo kissar Ibnu Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya, shi kuma ya ɗauko ta daga littafin Al-Muntazim na Ibn al-Jawzi. Wani malami masanin shari'a da ya je ya ga mutumin nan rai kwakwai mutu kwakwai, saboda tsananin buƙatar ya ga wannan yaron, sai ya ce to yana daga cikin maslaha ta a ceto rayuwar wannan lalatatten mutumin, a bari yaron ya zo, in suka yi arba ido huɗu wataƙila zai farfaɗo, lafiyarsa ta dawo. To saboda haka sai ya ce ya da lashi yaron cewa ba matsala, ka zo mu je, tunda alamar cutar ƙaunarka ce ta kama wannan mutumin, kuma a yadda yanzu yake kwance haka to zai iya ma mutuwa saboda wannan. Maganinta kuwa shine kawai ya ganka, domin shi malamin ya tambaye shi wai me yake damun ka, yace kun san cutata kuma kun san me maganinta. To shine shi malamin yake ganin maslaha a bar yaron ya zo ya ganshi, in ya ganshi watakila zai tashi, in ya zo daga ba a san me za a yi. Haka ya je lallashi yaron. Su ne a nan Ibn al-Qayyim ya kashi da cewa wasa'id, wato masu shiga tsakiya, suka yi ta kai komo hatta wa'adahu an ya'uda. Yaron ya alkawarin cewa to shikenan zai je ya dubo shi. Fa ukhbira bidhalika al-ba'is, sai aka je aka ga wannan tababban mutum cewa ai yaron ya ce zai zo duba ka. An ce yaron sa ne ya je gaya masa, yaron sa ne ya je gaya masa cewa ai gashi nan tafe zai zo duba ka. Fa fariha washtadda sururu, yayi farin ciki, farin cikin sa ya tsananta. Wanjala ghammu, bakin cikin sa ya tafi. Waja'ala yantaziruhu lil mi'ad alladhi darabahu lah, ya zauna yana ta sauraron wannan wa'adi da ya masa ya zo. Fa bainama huwa kadhalika, yana nan zaman jira, idh ja'ahu as-sa'i bainahuma, sai ga wannan da yayi ta ƙoƙarin ya jawo masa yaron ya dawo masa, ya shigo inda yake. Fa qala, yace innahu wasala ma'i ila ba'd at-tariqi wa raja, yace yaron nan mun taho kan hanya amma ya ƙi yarda ya koma. Wa raghibtu ilaihi wa kallamtuhu, nayi ta masa magiya, nayi ta masa magiya dan ya taho mu je. Fa qala innahu dhakarani wa barraha bi wala adkhulu madakhil ar-riyabi, yace ai mutumin nan kaji kaji ma har waƙe-waƙe yake yi na yabona da yaban kyauna, ya yada kuma abin a gari, saboda ni ba zan je in jefa kaina cikin guraren tuhuma ba, domin da zarar 'yan unguwa suka gan shi ya shiga gidan kuma an riga an san meye tsakaninsu, to kaga ya jefa kansa cikin tuhuma. Musamman aka ga mutumin nan ya fito ya murmure, ya kaga shikenan a ce ya samu buƙatarsa a gurin yaron nan. Yaro ya ce gaskiya ni ba zan kai kaina gurin tuhuma ba, bayan duk ya riga ya yata labari na, ya yi waƙe-waƙe ya baza. Wala u'arridu nafsi li mawaqi'it tuham, ba zan jefa kaina wuraren tuhuma ba. Fa'awattuhu, in ji shi wannan malamin da ya shiga tsakiya tsaki, ya ce na yi ta nanata masa ina ta ƙoƙarin jan hankalinsa, fa'aba wan sarafa, ya ƙiya ya juya ya koma wasa. Falamma sami alba'isu, yayin da taɓaɓɓen malamin nan ko taɓaɓɓen mutumin nan ya ji wannan labari, usqita fi yadihi, shikenan sai ya ƙara fitar da rai wannan abin da ya kawo a ransa na cewa zai ga masoyinsa, sai abin ya ga cewa ya zama ya bi iska. Wa'ada ila ashaddi mimma kana bihi, sai ya koma cutar ma ta fita da tsanani. Wa badat alaihi ala'imul maut, alamomin mutuwa ma suka fara bayyana a jikinsa, cututtuka suka tsananta, aikin banza aikin wofi. Faja'ala yaqulu fi tilka alhal, a cikin wannan yanayin sai ya riƙa cewa Aslamu, sunan yaron ne, Sunan ne Aslam ibn Ahmad ce: Aslamu ya rahatal alili wa ya shifal mudnafi ko mudnifin nahili, ridaka ashha ila fuadi min rahmatil khaliq jalili. Yake cewa aslamu, kai aslamu, ya rahatal alili, ya kai hutun mara lafiya, wa ya shifal mudnifin nahili, ya warakar mara lafiyan da ya rame, wato mara lafiyan da rashin lafiya ta cinye shi ya rame, ridaka ashha ila fuadi, ka yarda da ni, wannan yafi soyuwa zuwa ga zuciyata, min rahmatil khaliqil jalili, daga rahamar mahalicci mai girma. Wato ni ka yarda da ni na fi ƙaunar haka sama da in samu rahamar Allah. Faƙultu lahu ya fulan, shi wannan ya ce ya kai wani, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Qala qad kana, ce eh, na da na ji tsoron Allah. Fa qumtu anhu, sai na bashi. Fa ma jawastu baba darihi, ce ban fice daga ƙofar gidan ba, hatta sami'tu dajjatal maut, sai na ji ihun mutuwa, ya mutu. Fa iyadhan billahi min su'il khatima, Allah ka tsare mu daga mummunan cikawa, wa shu'umul min su'il aqiba wa shu'umul khatima, da shu'umcin wato mummunan cikawa. Ibn Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya da ya kawo wannan kissar, ya ɗauko ta daga Al-Muntazam na Ibn al-Jawzi, da yake malamai da yawa sun ambace ta. Al-Humaidi ya rawaito ta a cikin littafinsa Jazwatul Muqtabis. Hakanan Yaqutul Hamawi ya kawo ta a cikin Mu'jamul Buldan, Mu'jamul Udaba. Sannan har ila yau akwai ta cikin littafin Masari'ul Ushaq. Sannan Ibn Kathir ya kata Al-Bidaya wa Nihaya. To a ƙarshe da ya kawo ta yake cewa: wa hadhihi zallatun shan'a wa azimatun sal'a wa dahiyatun dahiya, ولولا أن هؤلاء الأئمة ذكروها ما ذكرتها، ولكن فيها عبرة لأولي الألباب وتنبيه لذوي العقول أن يسألوا الله رحمته ولطفه بهم، وأن يثبتهم على الخير والإسلام والسنة عند الممات، إنه كريم جواد. Mala Ibn Kathir ya ce wannan zamiya ce mai munin gaske shi wannan mutum ya samu. Ya ce babban bala'i ne, sannan kuma musiba ce ba ƙarama ba. Ce ba dan waɗannan malaman wanda na ambaci wasu daga cikinsu ba, ya faɗi akwai Al-Humaidi, akwai Ibn al-Jauzi, ce ba dan waɗannan malamai sun kawo wannan labari ba, ba zan kawo shi ba ma ni. Sai dai a cikinsa akwai izina ga masu hankali. Ya ce akwai faɗakarwa ga masu tunani, masu hankali, su riƙa roƙon Allah rahamarsa da luɗufinsa, kuma ya tabbatar da gadigansu akan alkhairi da musulunci da sunna lokacin mutuwarsu. Ce innahu karimun jawad, Allah mai karamci ne mai yawan kyauta. Saboda haka wannan mutum ya yi mummunar cikawa, tarihinsa ya ɓaci, har ma aka zo aka rubuta labarinsa ake karantawa domin ya zama izina. To shi malam ya ce wa laqad baka Sufyanu Thauri laylatan ila sabah. Bismillah.
ولقد بكى سفيان الثوري ليلة إلى الصباح، فلما أصبح قيل له: كل هذا خوفا من الذنوب؟ فأخذ تبنة من الأرض وقال: الذنوب أهون من هذا، وإنما أبكي من خوف سوء الخاتمة. وهذا من أعظم الفقه أن يخاف الرجل أن تخذله ذنوبه عند الموت وتحول بينه وبين الخاتمة بالحسنى. وقد ذكر الإمام أحمد عن أبي الدرداء أنه لما احتضر جعل يغمى عليه ثم يفيق ويقرأ: ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. ومن هذا خاف السلف من الذنوب أن تكون حجابا بينهم وبين الخاتمة بالحسنى.
قال: واعلم أن سوء الخاتمة أعاذنا الله تعالى منها لا تكون لمن استقام ظاهره وصلح باطنه، ما سمع بهذا ولا علم به ولله الحمد، وإنما تكون لمن له فساد في العقد أو إضرار على الكبائر، إصرار على الكبائر وإقدام على العظائم، فربما غلب ذلك عليه حتى ينزل به الموت قبل التوبة، فيأخذه قبل إصلاح الطوية، ويستلم قبل الإنابة، فيظفر به الشيطان عند تلك الصدمة ويختطفه عند تلك الدهشة والعياذ بالله. قال: ويروى أنه كان بمصر رجل يلزم مسجدا للأذان والإقامة والصلاة، وعليه بهاء الطاعة وأنوار العبادة، فرقي يوما المنارة على عادته للأذان، وكان تحت المنارة دار لنصراني، فاطلع فيها فرأى ابنة صاحب الدار فافتتن بها، فترك الأذان ونزل إليها ودخل الدار عليها، فقالت له: ما شأنك وما تريد؟ قال: أريدك. فقالت: لماذا؟ قال: قد سبيت لبي وأخذت بمجامع قلبي. قالت: لا أجيبك إلى ريبة أبدا. وقال: أتزوجك؟ قالت: أنت مسلم وأنا نصرانية وأبي لا يزوجني منك. قال: أتنصر؟ قالت: إن فعلت أفعل. فتنصر الرجل ليتزوجها معه في الدار، فلما كان في أثناء ذلك اليوم رقي إلى سطح كان في الدار فسقط منه فمات، فلم يظفر بها وفاته دينه.
Mala ya ce walaƙad baka Sufyanu Thauri lailatan ila sabah falamma asbaha qila lahu kullu hadha khawfan min adh-dhunub fa akhadha tibnatan min al-ard wa qala adh-dhunub ahwanu min hadha wa innama abki min khawf al-fitna. Mala ya ce walaƙad baka Sufyan الثوري، سفيان الثوري، سفيان بن سعيد الثوري ɗaya daga cikin magabata, daga cikin manya-manyan malamai, malami ne mutumin Kufa, ya rasu hijira tana 161, wato lokaci guda suka yi da su Imamu Malik, sai dai shi mutumin Kufa ne, Imam Malik mutumin Madina. Sannan Imam Malik ya riga shi rasuwa da 'yan shekaru kaɗan. Afwan, ya riga Imam Malik rasuwa da 'yan shekaru kaɗan. Imam Malik ya rasu 179, shi kuma ya rasu 161. Yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, kuma yana ɗaya daga cikin masu gujewa duniya, musamman masu mulki. Yana daga cikin masu tsoron masu mulki, domin ya shahara da faɗar gaskiya, har ma ya zan baya shiri da yawayawancin masu mulki, neman sa ma suke ruwa a jallo, don wani lokuta ma sai ya je ya samu wajen ɓuya ya ɓoye. Kuma ya shahara da ilimi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi da aka yi su a duniya. Amma duk da irin falala da Allah ya bashi ta ilimi da tsoron Allah da gudun duniya, ya kasance yana jin tsoron wato mummunar cikawa. Yana tsoron mummunar cikawa. Shi ne na yake gaya mana cewa wata rana tun farkon dare har asuba yana kuka. Da gari ya waye sai aka ce da shi kullu hadha khawfan min adh-dhunub, duk wannan kukan saboda tsoron zunubai ne ya saka wannan kukan. Fa akhadha tibnatan min al-ard, sai ya damki ƙasa da cikin tafin hannunsa na ƙasa, Ko kuma abin da ƙaiƙayi ya iba a hannunsa, sai yake cewa az-zunubu ahwanu min hadha, ce zunubai ba su kai wannan daraja ba, wato al'amarinsu mai sauƙi ne fiye da wannan ƙasar da na damƙo a hannuna. Wa inna ma abki min khawfil khatima, abinda nake wa kuka mummunar cikawa, mummunar cikawa shi nake wa kuka. Wato ka duba duk da tsoron Allah da suka shahara da shi, da gujewa lamuran duniya, da abin da aka san su da shi na faɗar gaskiya da ilimi da waye, amma tsoro kas suke kasu mummunar cikawa. Wani yana nan dumu-dumu cikin saɓon Allah, amma dan ka tsoratar da shi mummunar cikawa ko a jikinsa gani yake ai zai dawo ya gyara, wa nakunu min ba'di qauman salihin, daga baya ma gyaru, ce yanzu dai abban mu dan taba, daga baya ma gyaru. Bala ya ce wa hadha min a'zam al-fiqh, wani daga cikin manya-manyan ilimi, wato fiqhu na sanin hakikanin ilimi, hakikanin Allah, an yakhafa ar-rajulu an takhzulahu dhunubu inda al-maut, ya ji tsoron kada zunubansa su banzatar da shi lokacin mutuwa, fatahula bainahu wa baina al-khatimati bil husna, zunubansa su zama shamaki tsakaninsa da kyakkyawar cikawa. Wa qad dhakara al-imam Ahmad an Abi Darda, Imam Ahmad a cikin kamar yadda yake cikin littafin Az-Zuhd na Ibn al-Mubarak da kuma littafin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba da kyakkyawar salsala, ya ambaci wannan daga Abu Darda annahu lamma ihtudira ja'ala yughma alai, lokacin da ya zo mutuwa sai riƙa suma, in ya suma ya farfado, thumma yufiqu wa yaqra, in ya farfado sai ya ji yana karanta wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Kuma za mu jujjuya zukatansu da gannansu kamar yadda ba su yi imani da shi ba a karan farko, mu ba su a cikin shishiginsu suna ɗimuwa. Sai riƙa karanta wannan ayar. Wato a nan yana ishara zuwa ga cewa laifuffuka na iya shiga tsakanin mutum da tuba, su zama sun shiga tsakanin mutum da tuba, gashi ya yi laifuka, gashi yana buƙatar tuba amma ya kasa tuba. Kamar da muka ambaci wannan ayar a baya cewa tana daga cikin ayoyin da suke nuna ubar Ubangiji takan kasance ga wanda ya yi laifi kuma bai tuba ba, ya kuma yi bai tuba ba, wannan laifuka za su yi ta hauhawa, su yi ta hauhawa har su kai ga zuciyarsa ta toshe, zama da kuma babu sauran alkhairi da zai shiga cikinta. Malam ya ce fa min hadha khafa as-salafu min adh-dhunubi an takuna hijaban bainahum wa bain al-khatimati bil husna. Saboda haka ne magabata na ƙwarai suka ji tsoron kada zunubai su zan shamaki tsakaninsu da kyakkyawar cikawa. Qala Abdul Haqq al-Ishbili a cikin littafinsa a cikin ya ci gaba da cewa wa'lam anna su'al khatima a'adhana Allahu minha la takunu liman istaqama zahiruhu wa salaha batinuhu. Yake cewa ka sani mummunan ƙarshe, mummunar cikawa, Allah ka kiyashe mu daga ita. Yace ba ta kasancewa ga wanda zahirinsa ya zama a miƙe totar kan hanya kuma baɗinsa ma ya kyau. Wanda ya gyara zahirinsa da baɗininsa baya mummunar cikawa, baya mummunan cika. Yace ma sumi'a bi hadha wala ulima bihi walillahi alhamd. Ba a taɓa jin wannan ba, ba a taɓa samun wannan labarin ba cewa ga wani mutum salihi a zahiri kuma har a zuci haka yake, mutumin ƙwarai, kuma a ji yayi mummunar cikawa. Ce babu wannan. Ce Allah muna maka godiya akan wannan. Duk mutumin da ya kyautata, Ubangiji zai kyautata masa. Ubangiji baya tozarta ladan ayyukan masu aiki na ƙwarai. Saboda haka yake cewa wa inna ma takunu liman lahu fasadun fil aqidati, mummunar cikawa Takan kasance ga wanda yake da lalatacciyar aƙida, wanda a zahiri kamar mutumin kirki, amma a zuci ba haka bane. Abin da yake ƙudurcewa a zucinsa ba mai kyau bane. To ko da zahirinsa ya nuna kyakkyawan al'amari, ƙarshe sai an ga mummunar cikawa tare da shi. Aw israrun alal kaba'iri, ko dai mummunar aƙida ko kuma dogewa akan miyagun ayyuka, wa iqdamun alal azaib, da ainihin gabata akan manya-manyan laifuka. Fa rubbama ghalaba zalika alaihi, wataƙila waɗannan miyagun ayyuka za su rinjaye shi, hatta yanzila bihi al-maut qabla at-tauba, har mutuwa ta zo musu, ta zo masa kafin tuba. Fa ya'khudhahu qabla islah at-tawiyya, mutuwa ta cafke shi, ta ɗauke shi kafin ya gyara zuciyarsa. Wa yustalamu qabla al-inaba, mutuwa ta ɗauke shi kafin ya koma ga Allah. Fa yadhfaru bihi ash-shaytan inda tilka sadma, daidai wannan mutuwar yayin da za ta zo masa kwatsam, a daidai lokacin kuma shaidan zai yi nasara a kansa. Wa yakhtatifuhu inda tilka dahsha, lokacin da yake cikin wannan dimuwa shaidan zai wabce shi, yayi awon gaba da shi, wal iyazu billah. Saboda yayin da ya zan a rayuwarsa aƙidarsa ba kyau, ko kuma ma yana da kyakkyawar aƙida amma ya ƙi barin miyagun laifuka, ya ɗore a kansu, to wannan watakila waɗannan ayyukansu zan su suka yi rinjaye a cikin lamarinsa. To sai ka ga lokacin da mutuwa ta zo masa ya kasa tuba, kuma a daidai lokacin shaidan zai ribace shi, ya wabce shi, ya awon gaba da shi, shi kenan ya samu abokin tafiya, wal iyazu billah. To shine anan ya kawo wata kissa wacce ke nuna gyaruwar zahiri idan ya zan a zuciya ba zuciya ba ta gyaru ba. Dan zahirin mutum yana nuna ya gyaru, in zuciyarsa ba ta gyaru ba to baya kyakkyawan ƙarshe. Shine kawo wata kissa ita ba daga cikin wani littafi na ko da ke duk maganar daidai ce tun daga wa'alam, ɗinnan maganar Abdul Haqq al-Ishbili ce. Ibn al-Qayyim ya shigo da maganarsa daga inda ya ce wa hadha min a'zam al-fiqh, har zuwa inda yake cewa fa min hadha khafa as-salaf min adh-dhunubi an takuna hijaban bainahum wa bain husn wa bain al-khatimati bil husna. Wannan duk maganar Ibn al-Qayyim ce. Amma daga qala Ibn Abdul Haqq al-Ishbili, to magana sai ci gaba da kawowa kuma. Qala Abdul Haqq al-Ishbili yake cewa wa yurwa annahu kana bi Misr rajulun yalzamu masjidan lil adhani was salah, ana ba wal iqama. Wa yurwa, ana ruwaito cewa akwai a Masar wani mutum wanda koyaushe yana masallaci dan ya kira sallah, a tayar da sallah, a yi sallah da shi, wato ladanin masallacin ne. Da haka koyaushe za ka je za a same shi masallaci lokacin kiran sallah, ya yi sallah, ya yi kiran sallah, a zo a yi sallah da shi. Wa alaihi baha'u ta'a, akwai wato hasken da'a a fuskarsa, wato kaga fuskarsa alamun mutum ne mai yawan ibada, wa anwarul ibadati, da hasken ibada. Faraqiya yawman al-manarata ala adatihi lil atan, wata rana sai ya hau manara, wato hasumiya. Cikin lokacin za a kira sallah tunda babu ansa kowa, wanda hasumiya da muke gani ana yi dogaye na masallaci, asali ana yin ta ne don kiran sallah. Ana mata matattakala, idan lokacin sallah yayi ladan zai taka tsaninta har sai ya je can tsololuwarta, sannan ya ɗaga murya ya kira sallah. To nan ne kiran sallarsa zai shiga cikin gari kowa ya ji, sannan a tafi a shirya don zuwa masallaci. To sai ya hau wannan hasumiya can sama don ya kira sallah kamar yadda ya saba. Wa kanat tahta al-manarati darun lin-nasrani, to ƙarƙashin wannan hasumiya kuma gidan wani banasare ne, wani kirista. Fattala'a fiha, sai ya tsinkayo cikin gidan. Fara abnata sahibid dar, sai ya ga yar mai wannan gida. Faftutina biha, sai ya fitinu da ita. Fataraka al-adhan wa nazala ilaiha, sai watsar da kiran sallah, ya fasa kiran sallah, Sai ya sauko kawai sai ya shiga gidan. Wa dakhala dara alaiha, ya shiga gidan, ita kaɗai ce a gidan, ya same ta. Faqalat lahu ma sha'anuka wa ma turid, me labarin ka kuma kake so? Qala uridiki, ke nake so. Qalat limadha, dami? Qala qad sabai, dan me kake so na? Qala qad sabaita lubbi. Yace kai kin sacin zuciyata, kin mamaye kokon zuciyata. Qalat la ujibuka ila ribatin abadan, tace ba zan yi mu, wato ba zan yi aika aika da kai ba har abada, ba zan yarda ba. Qala atazawwajuki, to ai zan aure ki. Qalat anta muslim, ana nasraniya, wa abi la yuzawwijuni mink. Kai musulmi ne, ni na banasariya kirista, babana ba zai yadda ya baka ni, ya bani kai, ya baka ni aure ba. Qala laha atanassar, ce ni ma sai zama kirista, me to a ciki? Qala, sai ta ce da shi in fa'alta af'al, in dai ka komo ba nasare ka karɓi addinin mu, to ni ma zan yadda in aure ka. Fata nasarar rajulu, abu kamar drama, sai kawai ya ce to ya yi ridda, ya komo ba nasare, ya komo kirista. To zai zauna ya jira har uban ya dawo ya ba da labari, in ya so a ɗaura masa su fita su tafi. Ya daina kiran sallar kuma. Wa aqama ma'ahum fi ad-dari falamma kana fi asna'i dhalika al-yawm, ya zauna tare da su a gidan. A wannan ranar raqiya ila sathi kana fi ad-dari, sai ya hau saman wani saman rufi a gidan, ko mai kai shi, fasaqata minhu, sai ya faɗo, famata, sai ya mutu. Allah da ya so nuna masa ajalinsa, ba dai ya yi ridda ya bar addinin Allah ba dan ita, to bari ya nuna masa ikonsa. Haka kawai kamar ana zungurin sai ya tashi ya hau sama. Ya saba hawan abin nan kullum, ya ga bai hau ba, ce to bari ya dan hau. Yana hawowa kawai sai sun tubo, ya faɗo ko nan take ya mutu. Falam yadhfar biha wa fatahu dinu, bai same ta ba kuma ya rasa addininsa. To wannan shi yake nuna wato zahiri ba shine abin nan. Idan ya zama baɗi bai da kyau, a samu gyaran zuciya. To idan zuciya ta gyaru, to gaɓoɓi za su gyaru. Amma dan gaɓoɓi sun gyaru, zuciya ba ta gyaru ba, to aikin banza. Sai ala inna fil jasadi mudgha, idza salaha salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Akwai tsoka a cikin jiki, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Ita ce zuciya. Shi yasa al-ihtimamu bi a'malil qulub, wato bi islahil qulub, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Gyara zukatan mutane, gyara zukatan mutane. Duk abin da za a yi, to a sawa mutane tsoron Allah a zuci. In ka riga ka sa musu tsoron Allah a zuci, to ka gama dabaibaye su, babu ta yadda za a yi kuma wannan tsoron Allah ya basu su je sai abin da bai dace ba. Sa duk fafutukar da ɗan adam zai yi na ya ga ya hana wani ɗan uwansa laifi, ba fa zai iya ba sai in ya gyara mutum. Shi a matsayinsa na ɗan adam ya ce kawai dokarsa zai kafa, ita kaɗai wannan dokar ita ce za ta sa mutane su zama masu kirki, mutanen kirki, masu ƙaunar juna, masu son juna, masu kaucewa laifuffuka, kawai saboda doka. Doka ba ta yi wannan. Na'am, a wani lokaci za ka iya sa doka ta razana mutane, ta tsorata su, su guje wa yin abin da za su cutu idan sun yi, amma fa ba wai zuciyarsu ce ta gyaru ba. Ɗan abu kaɗan, dama kaɗan za su samu, sai ka ga kamar ba su ne da kake ga kamar sun gyaru ba, dama ba gyaruwa suka yi ba. Yanzu ƙasashen Turai da ake maganar idan ka je za ka yi abubuwa babu rashin gaskiya, babu ai ba Ba wai ga zuciyarsu ta gyaru ba. A New York ne aka ce, ko a cikin dai abin nan states na America, an taɓa ɗauke wuta 'yan mintuna, amma kafin ta dawo dubunnan sace-sacen da aka yi a wannan mintunan da aka ɗauke wutar, sace-sace da laifuffuka da waye da waye da waye, faɗe da waye da waye, abin ba a taɓa ganin irinsa ba. Wanda zai nuna maka ashe ba zukatan ne a gyara ba, kawai wannan kyamarorin da waye da waye su ne kawai suke hana mutane abin. Su ana tabbatar da kyamara ta abin nan, sai a danna su to a danna a shiga supermarket, a danna aka ta sata, kafin wutan nan ta dawo an gama ɓanna. To saboda haka ashe irin mutane da suke cewa wai in ka je Turai sai ka ga musulunci ba musulmi, ba musulunci kake gani ba, kawai tsoro ne, tsaba tsoro ne na doka, amma ba musulunci ba ne. Ba wani gyaran zuciya da suke da shi. To duk abin da za ka yi na ka shigar da tsoro a zuciyar mai laifi, matuƙar ba gyara masa zuciyar kai ba, da zarar wannan tsoron ya kau zai koma ci gaba da abin da ke. Shi yasa babu abin da ya fi gyara zuciyar ɗan adam, ita ce take sarrafa shi. Sai ka ga ba tare da ka sanya wasu masu kula da doka ba ko ba abin nan, sai ga mutane su kaɗai a ɓoye sun kiyaye dokar Allah, saboda sun yarda cewa wanda yake wato ya sa dokar nan kuma zai kama su da laifin nan, duk inda suka shiga yana ganin su. To ita ce ake kira ar-raqaba zatiyya. Yanzu abubuwan da muke fama da su na tsaro, na rashin gaskiya, na cin hanci, na waye na waye, wallahi matuƙar ba zuwa za a gyara zukatan jama'a ba, a sa musu tsoron Allah, a tunatar da su tsaye wasu gaban Allah, dan ka kafa dokokin duniyar nan, wallahi ba za a sa mutane su gyaru ba. Za ka iya yi na wasu lokuta a ɗan ji tsoro, amma da zarar ba kai wani ya zo ya sassauci za a koma, saboda ba gyaruwar aka yi ba. Saboda ka koda za ka yi doka, to yi ƙoƙari kuma ka shigar da gyaran zuciya a cikin zukatan al'umma. Ba a ce kakka yi doka mai hukunta mai laifi ba, wannan Allah ba sai ya dai dokokin ai. Allah ma dai ya sa dokoki, wanda ya sata a yi masa kaza, wanda ya zina a yi masa kaza, wanda ya kaza a yi masa kaza, amma kuma ba a tsaya iya nan ba, sai kuma ake wa'azi tare da faɗakarwa da jinin hankali da tunatarwa da gina ɗan adam. Gina zuciyar ɗan adam shine gina ɗan adam, ba ka gina ce ƙoshi ba, amma zuciyarsa fanko babu imani a cikinta. Wannan ba ɗan adam kake gina ba, dabba kake gina ba. Kila ma gara dabba, dan ka ba mutum ya ci ya ƙoshi, ya samu ƙarfi, ya samu lafiya, in dai baka gyara masa zuciya ba, to kawai kana ƙara haɓaka dabbancinsa ne. Sauraka ashe kaga babu wani abu mai muhimmanci irin ka bawa masu gyaran zukata, masu ƙoƙarin gyaran zukata dama su yi aikinsu, sama da yadda za ka nemi likitoci ko jami'an tsaro, ka nemi waɗanda za su yi gyaran zukatan mutane, domin mahimmancinsu ya fi na waɗancan. Idan a gari muna buƙatar likitoci, muna cewa sun yi kaɗan, to sai mu lissafa mutanen da suke ƙoƙarin kuma sanar da kai Allah su nawa ne, su nawa ne a garin. Ni na tabbata likitocin da ke Katsina sun fi malaman Katsina yawa, tabbas. To amma buƙatuwar da ake da ita ta ɓangaren malaman ta fi yawa, domin duk abin da za a maka da za a shafi cutar gangar jiki wani abu ne wanda yau aka ce mutum ya mutu ya gama wannan matsalar. Mutuwa ita ce ƙarshen abin da zai mutum ya mutu ma da jurhin bi mayyitin ilamu. Amma cutar zuciya, to sanda ka mutu ne ma sannan bala'in ya zai karu. To ya shiga kabarinsa, to a nan ne kuma masifa za ta faru, za ta karu, kuma haka har zuwa lokacin tashinsa, a lokacin hisabi, shiga gida na dindindin, wuta ko aljanna. To shi kaga wannan ta fi haɗari, domin wancan ba za ta bi ka kabarinka ba, amma wannan kabarinka za ta bi ka. Ashe kaga atibba'ul qulub, likitocin zuciya, ana da buƙatar su a cikin al'umma. Al'ulama'ur rabbaniyuna, malamai na Allah, Da za su faɗa wa mutane gaskiya, ba ruwansu da abin da za su samu ko za su rasa. Abin da suka sani na gaskiya shi za su gaya wa, kuma za su gaya wa kowa ba tare da bambancewa ba. To wannan shine zai raya mutane, shine kuma zai raya al'umma. Shi yasa a nan yake gaya maka cewa zai wahala mutum ya haɗa kyawawan, wato kyakkyawar zuciya da kyawawan ayyuka kuma ya mummuna cikawa. Amma dan mutum a zahirinsa yana nuna alheri, amma a zuciyar tashi ba mai kyau ba, to sai ka ƙarshe ya mummuna cika. Shine ya bada labarin wannan ladani mai yawan ibada, amma da yake abin ba daga zuciya yake ba, ƙarshe sai gashi ya ma yi ridda, ya bar musulunci duka wanda da an san shi. Shi yasa Sufyanu Thauri yake cewa, abin da yake cewa, kunna nabki ala dhunub wa nahnu al-yawma nabki ala al-islam. Da can muna kuka kan zunubinmu, wato muna kuka muna tsoron kada Allah ya jefa mu cikin laifuffuka, muna sani ko ba ma sani. Abinda muke kuka muna addu'a akan sa kenan. Yanzu akan musulunci muke kuka, ma'ana kada mu yi abinda Allah zai raba mu da musuluncin duka. Ba maganar zunubi ake ba, ce muna kuka ne akan shi kansa musuluncin gaba ɗaya. Saboda wajibi ne ga malamai da shugabanni a ɗauki batun a'malul qulub, gyara zukata, da muhimmanci ƙwarai da gaske. A yi ƙoƙarin sawa mutane wannan. Kada a ce kullum za a riƙa gaya wa mutane maganar yadda za su samu abinci, yadda za su yi arziki, yadda za su, a'a, ba a ce ka a yi wannan batu ba, amma a yi musu maganar gyara zukatansu. Idan suka gyara zukatansu, to jikinsu ma, gangar jikinsu za ta gyaru, kuma Allah shi ma zai waiwaye su. Idan suka gyara tsakaninsu da Allah, to abubuwa da suke kokawa da su na rashin tsaro, na taɓarɓarewar tattalin arziki, na dagulewar tarbiyya, in suka gyara kansu, duk Allah zai kawo musu ɗauki. Waɗannan abubuwa ba komai ne a wurin Allah. Sai ga lokaci guda Ubangiji ya kawo musu canjin da ba su yi zato ba. Wannan ta ce sunnar Ubangiji, kuma shine abin da Allah ya yi alkawari: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Saboda mu gyara kawunan mu, to Ubangiji sai ya kawo mana ɗauki. Amma duk wata hanya da za mu bi wadda bata ba wannan ba, to za mu daɗe muna tafiya, muna shan wahala, muna kashe kuɗaɗe, ana tarurruka, ana rubuce-rubuce, amma ƙarshe sai a ga babu wata natijar kirki, saboda an bar inda gizo yake saƙa, an bar abin da shi nan ya kamata a bawa ƙarfi. Shi yasa dole ne a goyi bayan dukkan wasu malamai da za su tsaya su faɗi Allah, annabi, za su gaya wa mutane su gyara kaza, a bar laifuka iri kaza, zinace-zinace, neman maza, shaye-shaye, ƙoƙari a gyara mutane su zama masu gaskiya, masu adalci, masu amana, masu cika alkawari. To idan mutane aka samu nagarta a wannan ɓangaren, ba a ce 100% sai an gyaru ba, amma dai a zamana an karɓi wannan gyaran, kuma waɗanda aka gaba suna yi ba daidai ba, ana ƙoƙarin a nuna musu ba daidai suke yi ba. To da haka haka sai Ubangiji ya shigo cikin lamarin. To a nan ne za mu ga abin da zai faranta mana rai. Amma duk wani ƙarfi da muke ji da shi, duk wata dabara, mu sani kalmar da muke faɗa ɗin nan koyaushe, la haula wala quwwata illa billah. In ba Allah ne ya shigo maka lamarinka ba, duk dabararka, duk ƙarfinka a banza suke. Duk dabarar ɗan adam, duk ƙarfinsa, inda ba Allah ya shigo cikin lamarinsa ba, to babu wannan dabarar da ƙarfi inda su kai shi. Allah kai mana da kyau. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.